Turƙashi, shin ko kun san abin da yake faruwa tsakanin ƙasan Algeria da sauran ƙasashen ƙungiyar AES? To mai sauraro, biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai saurare, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wato kamar yadda muka yi muku matashiya a farkon bidiyon nan, za mu yi magana ne wato akan ƙasan Algeria da kuma sauran ƙasashen AES, su Mali, Nijar, Burkina Faso, wanda yanzu dai za mu ce su ne suke da tabbacin cewa suna cikin wannan ƙungiya ta AES tun lokacin da suka fice daga wannan ƙungiya ta ECOWAS. To shin menene yake so ya faru a tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku ko kuma in ce guda huɗu, wanda hakan ana ganin cewa yana da alaƙa da Turawa da suke ganin suke so su ga tabbas sai sun yi ƙoƙari su raba kan ƙasashen Afirka domin su cimma nasu 'yancin ko kuma in ce su kai ma cin ga nasu burikan? Saboda su waɗannan ƙasashen Yahudawa da muke gani, duk a lokacin da suka sa a ransu cewa suna so su cimma wani burinsu, to duk hanyar da za su bi ba sai sun bi, ko kuma su ci gaba ma da haɗa ka da wasu don dai wa'innan mutanen su ci gaba da yin ma abin da bai dace ba, kai kuma za ka iya ka tunzura har ka ɗauka matakin da bai kamata ba. To a yanzu dai ku duba ku gani lokacin da ƙasan Benin ta matsa ma ƙasar Nijar har ta kai ma ga ta kama wasu ma'aikata waɗanda suke 'yan ƙasar Nijar wanda suke ƙasanta. Abubuwa dai kala kala, ta hana motocin Nijar zuwa shiga zuwa ƙasan da dai wasu abubuwa da dama. Wanda kuma tabbas mutane da dama suna da yaƙinin cewa dukkan wannan abin da ya faru Faransa ne take ƙoƙarin ɗaukan nauyi don ta ga an aiwatar da wani abu wato a ƙasar Nijar. Saboda ai shi shugaban ƙasar Benin ɗin yaro ne ga su can Faransawa, wato su ke musu aiki kenan, kamar yadda shi ma Muhammadu Bazoum lokacin da yake mulki mun san cewa tabbas yana tare da Faransa, bai da wata ƙasa da ya fi tafiya ya fi mu'amala da su kamar Faransa. Duk da mun san cewa ƙasan Faransa ita ta raina ƙasar Nijar. To shi kuma da mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya hau mulki, ya ga tabbas akwai yiwuwan cewa duk wannan abu a ƙoƙari a canza shi, a sauya shi, a samu canje-canje da sauye-sauye. To a cikin canje-canjen da yake kawo, ya kawo mana canji kala-kala wanda har yanzu dai muna ganin ayyuka, sai dai mun san an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dukkan iya ƙoƙarin da yake akwai inda zai gaza, wani abun ba zai iya yi ba ko kuma mu za mu ga raunin shi a nan gurin. To muna fatan inda za mu ga raunanan nashi Allah ya ɓoye, kuma idan ya yi ba daidai ba su kuma waɗanda suke tare da shi suka fi mu kusa da shi, muna fatan Allah ya ba su ikon zama da shi su faɗa mai gaskiya. Kuma a koda yaushe muna roƙon Allah, Allah ya ƙara musu ƙaunar mu, mu talakawansu, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin musu biyayya da kuma umarnin da suka ba mu mu ci gaba da yin musu.